Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtaz ta wallafa. Umma ta haifi ɗanta na farko mai suna Muktar, wanda suka jera haihuwa tare da Amma, da ita ma namiji ta haifa sunansa Suleiman. Daga kan Suleiman kuma sai haihuwar Amman ya dakata tsawon shekaru. Umma bayan Muktar ta haifi Atika, daga ita kuma ta haifi Hamida, wanda zuwa lokacin Halima da Khadija sun zama 'yan mata har ma sun kammala secondary school. Wanda ya rage saura kwana 2 auren Halima da Khadija da suka samu mijin aure lokaci guda, amma sai faman hidima take tare da tsantsar farin ciki na ganin auren 'ya'yanta guda biyu a lokaci guda, wanda a matsayinta na uwa ta zage ta yi duk mai yiwuwa, ta ciro tanadin da ta jima tana yi, ta saya wa 'yan matan nata kayan kicin na zamani wanda za a fita kunya, komai kala bibbiyu take siya babu bambanci. Ranar ɗaurin aure a ƙofar gida, auren Halima Usman Bako aka fara ɗaurawa. Ana gama ɗaurin auren aka zo aka ɗaura na Khadija, wacce da nata za a fara da dangin mijinta ba su zo ba, sai kawai aka ɗaura na Halima. An buƙaci da waliyin ango ya fito, kawai ango mai suna Shu'aibu ya yi zurfi ya miƙe ya ce, ni a matsayina na wanda zai auri Khadija na janye ba don komai ba sai dan ita ɗin wannan yarinya babu wanda ya san asalinta. Shin 'yar halak ce ko kuma shegiya ce? Kuma saboda rashin tsoron Allah shi ko mariƙin nata bai duba kima da kuma mutuncin aure ya faɗa mana ba, ya yi shiru ya rufe bakin, dan ba ɗansa ba ne zai aure ta, don haka ni dai na fasa aurenta saboda ba zan iya auren wacce ban san asalinta ba. Aiko yana gama faɗa wajen ya kaure da hayaniya, aka fara cece kuce, rabi da kwatan al'ummar da ke wajen suna goyon bayan Shu'aibu. Baba bai taɓa tunanin riskar rana mai kamar ta yau ba wanda ya danganci Khadija. Ya yi tunanin sirri na asalinta da ya jima da binne shi, ko ita karan kanta bata san ba shine ya haife ta ba. Mutane sun jima da manta hakan, ashe dai har yanzu asalin yana nan yana bibiyar ta. Rasa abin da zai faɗa yayi da kuma tunanin da wace kalar fuska zai tunkare ta ya faɗa mata wace ce ita idan har ta samu labarin an fasa aurenta da kuma dalili. Yaya Audu da shi ma ya shiga damuwa matuƙa akan abin da ya faru, da ya ga baba yana fidda hawaye akan lamarin sai kawai ya ɗanyi wani tunani, take ya ciro kuɗi ₦10,000 aljihunsa ya je a gaban limamin unguwar ya ce, a matsayina na yayan Usman kuma waliyinsa, ina nema wa Usman ƙanina auren Khadija. Wannan maganar da yayi ne ya sa wajen ɗaukar wani irin shiru kamar an yi ruwa an ɗauke, saboda sun fahimci wani Usman ake nufi. Ai kuwa kafin baba ya gama tattaro dukkan wani kuzarinsa na ganin ya hana faruwar wannan lamari, saboda bai hango ta yadda hakan zai faru ba, liman ya karɓi sadaki aka ɗaura aure tsakanin Khadija da baba. Mai shela kuwa da wannan lasifikar taso ya ɗaga muryarsa mai ƙarfin gaske ce, yau da ya alƙawarin Allah ya cika ta yadda babu wanda ya taɓa hasaso wannan al'amari. Aure ya ɗauru tsakanin Usman Bako tare da amaryarsa Khadija Usman Bako. Kaman an yi ruwa an ɗauke, ko kuwa in ce mutuwa ta zo ta wuce. Nan cikin gida ya ɗauki wani irin shiru kamar ba shine gidan da ake faman hayaniya ba tun kwanaki 2 da suka gabata. Amma da take zaune tare da 'yan uwa da abokanan arziki kuwa ƙaramar dariya ta saki duk da yanda gabanta ya faɗi jin wannan shelar da ta tabbatarwa da kanta cewa babu ta yanda za a yi hakan ta faru. Ta ce amma dai wannan mai sanarwar akwai shi da shirme da kuma kwaɓa, ta ina ya taɓa ganin uba ya auri ɗiyarsa? Kafin ta rufe baki, Abubakar da yake zaune a ƙofar gida dukkan abin da aka yi akan idonsa ya faɗo gidan da gudun tsiya, yana kwaɗa mata kira tare da faɗin, amma ki yi gudu ki fito, ga can baba Abubakar ya ɗaura wa baba aure da Adda Khadija dan saurayinta ya ce ba zai iya auren wacce ba a san asalinta ba. Dama baba zai iya auren yar da ya haifa? Ya wurga mata tambayar yana haki, wanda ya sa gidan kaurewa da wani irin salati da salallami. Waɗanda suka san asalin wace ce Khadija kaman ba su ji me aka ce ba, kawai suka fara zaginta da kwashe mata albarka tare da aibata ta wai ta ci amana, bayan kuma ita har zuwa lokacin suna can gidan da suke taron ƙawayensu babu wanda ya san abin da ke faruwa tsakaninsu. Ita kanta Umma sosai ta shiga shock na jin cewa ashe Khadija ba 'yar Amma da baba bace, wanda bata taɓa sani ba duk zaman da ta yi da su. Amma kuwa yanke jiki ta yi ta faɗi somammiya, 'yan uwanta suka yi ɗaki da ita sai zuba mata ruwa suke yi, ana mata fifita da ɗan kwali. Ana mata haka suka samu ta farfaɗo, amma ta gagara furtawa kowa komai saboda yadda ta zuciyarta ya wani irin matsewa har numfashi wahalar shaka yake mata. Cikin wannan yanayi Baba Audu da kuma Liman suka shigo gidan saboda labari ya riske su na Amma ta Suma. Haƙuri har kan gwiwarsa baba sai da ya durƙusa yana bata, tare da tabbatar mata da cewa shi ma ba a san ransa wannan aure ya yiwu ba, aikin yayansa ne. Amma ko cikanka amma ta gagara furta masa, saboda idan ta ce za ta iya yin magana ba ta san wani irin mugun fata da kuma alkaba'i ba ne za su iya fitowa daga bakinta. Amanarta da kuma tozarta ta dai baba da kuma ɗan uwansa sun riga da sun yi, kuma ta yi alƙawarin ba za ta taɓa yafe musu ba. Liman dai nasiha daban haƙuri ya dinga yi wa amma, yana nuna mata cewa tabbas duk wani abin da ta gani ya faru a rayuwa ta san cewa dama tarren gini tarren zane ne daga Allah, don haka ta amshi abin da ya faru da hannu bibbiyu, kar akan abin da ya faru ta watsar da kyawawan halayenta da kowa ya shaide ta da su. Wanda tun a wajen liman ya fuskanci babu inda nasiharsa ta samu muhallin zama, duba da irin yadda yana magana tana watsa masa wani matsiyacin kallo mai kama da karkare na min hankali, wanda ya sa shi jan bakinsa ya shiru, saboda ya san fiye da haka ma idan da wata ce da tuni ta banka wa gidan wuta, uban kowa ma ya mutu. Khadija ce ta faɗo ɗakin tana haki, kai tsaye ta yi wajen amma, duk da yanda Baba Audu ya so ya dakatar da ita saboda tsoron abin da zai iya faruwa, amma bai yiwu ba saboda ita karan kanta ba a hayyacinta take ba sanadiyyar labarin da ya riske sa a can gidan da suke taron ƙawayensu da ita. Amma wai kin ji abin da Suleiman ya je ya faɗa mana kuwa? Wai Shu'aibu ya fasa aure na, wai Baffa ya aura wa baba ne. Na zo shigowa gida kuma kawai wannan kanwar umman ita ma ta ƙara shaida min abin da Suleiman ya faɗa min. Dama uba yana auren yarsa ne. Khadija bata ƙarasa abin da za ta faɗa ba, wacce take a gigice, sai kawai ji ta yi an gwabje mata baki, don ta fahimci ba daga wajen kowa ba ne sai daga amma. Na ganin yadda ta miƙe tana huci kafin ta yi yunƙuri saboda azabar da ya kai mata ziyara, amma ta miƙe a harzike bayan ta shuri Khadija da ƙafa, ta rufe ta da duka, tana auna mata zagin da ita karan kanta bata san ta iya ba. Amma tana kuka, Khadija tana kuka na azabar duka da kuma son fahimtar inda maganganun amma suka nufa, na jin cewa wai ita ɗin yar tsintuwa ce. Da ƙyar liman da Baba Audu suka samu damar ƙwatar Khadija, wanda baba ya gagara motsawa daga inda yake zaune, yana jiran amma ta gama da Khadija shi ma ta dawo kansa, ko hakan zai sa ta ji sassauci a cikin zuciyarta. Kawai dai abu ɗaya ya sani shine ba zai taɓa sakin Khadija ba, ba dan komai ba sai dai ya san cewa ko da a ce ya sake ta, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali ne ba zai taɓa sake samuwa a cikin wannan gidan ba. Har gwanda ma ya barta da igiyar auren nasa a kanta, ko hakan zai ɗan cece ta daga wasu abubuwa ta ɓangaren 'ya'yansa da ya tabbatar da cewa su ma idan da hali babu abin da zai hana su rufe ta da duka, musamman Halima take tsaye tana faman kuka ba tare da sun yi duba da cewa ita ma Khadija ba laifinta ba ne, tunda ba a nemi shawararsa ko kuma nata ba a lokacin da aka ɗaura auren. Tun daga wannan lokacin rayuwar cikin wannan gida ya yi wa Khadija matuƙar zafi saboda tsangwama da kuma takurar da take fuskanta daga wajen matan gidan har zuwa kan 'ya'yansu. Har ma gwanda idan baba yana gida abin da take fuskanta daga wajen yaransa kaɗan ne. Ta jima tana kuka tare da jin ita ɗin tabbas butuli ce a lokacin da ta samu cikakken labarin wace ce ita. Ta durƙusa gaban baba ya fi cikin kwando tana kuka da kuma hawaye, tana roƙonsa da ya sauwaƙe mata wannan auren saboda shi da amma iyayenta ne, babu ta yanda ya za ta auri ubanta sannan kuma ta yi zaman kishi da mahaifiyarta. Amma baba ya nuna mata hakan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. A kullum ba ta gajiyawa wajen nuna wa amma abin da aka yi ba laifinta ba ne, ta rufa mata asiri ta ci gaba da ɗaukar ta a wannan ɗiyar ta Khadija da take da iko a kanta, ba wai butulu ko maciya amana ba kamar yadda take kiranta. Amma insha Allah duka da zagi tare da aibatawa ne yake biyo baya, kuma ko da wasa Khadija bar taɓa jin haushi ko kuma ganin bakin amma akan abin da take yi mata ba, saboda ta tabbatar ko da ita ce makamancin abin da aka yi wa amma aka yi mata, fin abin da amma ta yi ma sai ta aikata. Ba kowace mace bace za ta iya jurewa ba tare da kishi ya kwantar da ita ba. Haka a ɓangaren baba ma a kullum idan suka keɓe da amma sai ya taushe zuciyarta, yana nuna mata shi ma ba a san ransa wannan aure ya faru ba, amma ko kallo bai ishe ta ba. Ballantana ta nuna masa ta ma fahimci abin da yake magana a kai, tunda dai a yanda ta fahimce shi ba zai iya sakin Khadija ba ne. Umma kuwa dama can tsanar Khadija makale yake a cikin zuciyarta, wanda sai a lokacin ne ta fahimci dalilin tsanar da ta yi mata, ashe ita ɗin aure musu miji za ta yi ba 'yar kishiyarta ba ce kamar yadda ta yi tsammani. Nan ta yi amfani da wannan damar wajen tusa kanta a jikin amma na ganin babu wanda yake bi ta kanta. Ta sake rura wutar abin yadda ko da amma ta yi tunanin yayyafa wa zuciyarta ruwan sanyi sai hakan ya gagara. Wacce a lokacin Umma tana da ƙaramin cikinta na huɗu wanda yake cikin watanninsa na huɗu. Aka ce wai rabon kwaɗo ko da a ce yayi tsalle zuwa sama sai ya dawo ƙasa. Ashe dai rabo ne na zuriya tsakanin baba da kuma Khadija yake Rubuce tun filazal yake bibiyarsa a daidai wannan gabar, saboda lokacin hakan yayi. A lokacin da Khadija take durƙushe gaban baba tana mai roƙonsa da ya janye aurensa da ke kanta, ko ba don komai ba sai don albarkacin Amma da take matsayin uwa a wajenta, wacce damuwar wannan lamari da take ciki ya saka ta ko damuwa da ta san asalin wace ce ita baya damunta. A lokacin ne rabon da yake tsakanin su ya rantse, magiya roƙo da kuka har ma da hauka sai da Khadija ta yi shi a wannan rana wajen ganin mai aukuwa bai auku ba. Amma ina, sai bayan faruwar komai baba da ya kasa kontrolin kansa a lokacin da take dukunkune tana wani irin kuka na fitar hayyaci, ya fahimci abin da ya faru tsakaninsa da Khadija, wanda ya yi Allah wadai da kansa tare da jin wani bakon yanayi da ba zai iya fassarawa ba ya lulluɓe shi. Wai ma dai da Allah ya taimake shi, Amma da Umma duka ba sa gida, sun tafi gidan kaninsa wacce matarsa ta haihu yau suna, inda sauran yaran duka ba sa nan sun tafi makaranta. Da matuƙar kunyar da ke da baibaye da shi ya taimaka wa Khadija wajen gyara jikinta, wacce take jin ina ma Allah ya ɗauke rayuwarta ko za ta guje wa zagi da kuma tsinuwa daga bakin al'ummar duniya idan suka fahimci abin da ya faru tsakaninta da ubanta. Sannan a hankali tun daga wannan ranar sai ya zama na Khadija ta zama wata irin so silent, sannan kuma kauɗi da kuma fitsarar da kowa ya santa da shi duk sun bi iska. Ba ta yarda ta zauna waje ɗaya da Amma ko da kuwa a bazata, saboda gani take za ta fuskanci abin da ya faru tsakaninta da baba da ta tabbatar har abada ba za ta yafe wa kanta ba, kamar yadda ita karan kanta ba za ta taɓa yafe wa kanta ba. Baba ya shiga cikin damuwa na ganin yadda Khadija ta sauya masa a yanda ya santa, har ma ya ji a ransa dama bai fara tunkararta da wannan abin ba, wanda shi ma sai bayan faruwar komai kafin ya fahimci abin da ya faru. Umma cikinta yana da wata 9 daidai, wanda ya zo a lokacin da cikin Amma yake da wata 4, sannan kuma daidai da lokacin da cikin Khadija shi ma yake da wata 4, ba tare da kowa daga cikin gidan ya san da zaman nata cikin ba, hatta ita karan kanta Khadija. Umma ta haifi ‘yarta mace da ta ci suna Maimuna, wanda a lokacin mutane da dama suka fahimci cikin da yake jikin Khadija. Amma da Umma sai ka rasa wace ce tafi ‘yar uwarta shiga mamaki da kuma al'ajabin Khadija da Baba. Ko da wasa cikin su biyun babu wata taɓa hasaso abu mai kama da raya sunnar aure zai taɓa shiga tsakaninsu. Sai gashi kuma sun ba su mamaki tun daga shahar da guzarin ciki da ya bayyana kansa. Lallai kuwa wannan ciki ya ci a kira shi da ɗan gidan maciya amana, ba tare da sun san cewa tun daga sau ɗayan nan babu abin da ya ƙara shiga tsakaninsu ba. Depression shine cutar da ya kama Khadija a lokacin da ta ga yanda rayuwarta yake walagigi da ita a daidai wannan gabar a cikin rayuwarta. Duk wani wulakanci da kuma cin kashin da duk wanda zai mata bata ma sani ba, sai dai ta bi mutum da idanu. A lokacin da baba ya fahimci ba cikin hayyacinta take ba, ya ji hankalinsa ya tashi sosai, ya fara blaming na kansa, inda ya ajiye dukkan wani abin da yake ji game da ita mai kama da kunya da kuma son faranta ma wacce yake ganin bai mata adalci ba, tunda ta kasa fahimtar aurensa da Khadija nufi ne na Allah. Nan ya fara nuna mata tsantsar tattali da kuma ƙauna, yana mai jin son abin da ke cikin ta fiye da yanda ya ji akan sauran 'ya'yansa. Wannan kulawar da su Amma suka ga baba yana yi wa Khadija yasa suka sake matsa mata lamba, amma ita baiwar Allah bata ma san suna yi ba, tun daga baki ɗaya ba ta da hankalin ma da za ta fuskanci abin da suke mata. Tare da ita da Amma suka yi rainon cikin su da babu wanda ya san cikin su su biyun waye za ta riga 'yar uwarta haihuwa, har zuwa lokacin da cikin ya shiga watan haihuwa. Amma ta tafi awon cikin ta asibiti, kawai sai suka riƙe ta sanadiyar sun ga haihuwarta yana kan gangara, wanda a can gida kuma ashe naƙuda ce ga dangadan ta tasarwa Khadija. Baba ne tare da matar ƙaninsa Muhammadu suka kawo ta asibiti inda aka riƙe Amma. Kuma cikin hukuncin Allah, duk da irin wahalar da Khadija ta sha a lokacin da take naƙuda, ita ta fara sauka, inda ta haifo santaleliyar yarinyar ta mai tsananin kama da baba, wacce babu abin da ta baro cikin kamanninsa sai hasken fatar mahaifiyarta da ta ɗauko, wacce bata shura daga inda ta haihu ba, ta yi wa al'ummar duniya irin su Amma sallama, ta ce ga duniyar nan na bar muku, sai ku ci abin da ke cikinta. Baba wanda yake tsaye bakin labor room yana ta faman sintiri sanadiyar matansa guda biyu da suke kan gwiwa. Midwife ɗin da ta karɓi haihuwar Khadija ta fito a kiɗime bayan ta gama kimtsa gawar tare da yarinyarta da sai faman callara kuka take. Sai da wani likitan ya zo giftawa ya riƙe baba ta baya, saboda yanda labarin mutuwar Khadija ta yi mugun bugarsa bai taɓa kawo mata mutuwa ba a wannan lokacin. Bai gama fita daga cikin wannan ruɗu da kuma tashin hankalin ba, aka buƙaci da ya saka hannu a yi wa Amma CS a ciro abin da ke cikinta. Gudun a yi biyu babu, sanadiyar ƙarfinta da ya ƙare ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Bai yi wani jinkiri ba kuwa ya sanya hannu. Bayan an shigar da ita, yana zaune kusa da gawar Khadija, jinjirar da ta haifa ta bari, rungume da shi yana kuka sai ka ce ba namiji ba.
Ba. Addu'a na neman dacewa duniya da lahira babu wanda bai yi mata ba. Yana ɗaura wa kansa alhakin mutuwarta na ganin yadda ya dinga wofantar da ita akan farantawa matansa, bayan kuma ita ma ɗin tun a ranar da igiyar aure ya zarta tsakaninsa da ita matsayinta ya koma daidai da nasu, kamar yadda suke da haƙƙi a kansa haka ita ma take da cikakken haƙƙi. Cikin wannan yanayin aka fito da Amma daga CS, wacce ita ma aka yi nasarar fiddo mata baby girl, sai dai kuma ita Allah bai nufa ta fito da rai ba. Cikin ƙasa da wasu 'yan sakanni baba yayi wani tunani da yake ganin shine mafita domin ya inganta rayuwar marainiyar Allah. Kafin matar ƙaninsa ta dawo daga gida yayi musanye na jinjirayen ba tare da connoisseurs ɗin sun sani ba. 'Yar Khadija ya ajiye a matsayin ita ce 'yar Amma, sannan ya ajiye 'yar Amma a matsayin 'yar Khadija. Hakan yasa a lokacin da 'yan uwa da abokan arziki suka zo suka tarar da labarin rasuwar Khadija tare da abin da ta haifa, da yawa daga cikin su irin su Umma da sauran yaran gidan da ma dukkan wani wanda ya san Khadija, sai da mutuwarta ta yi matuƙar ɗimauta su haɗi da gigita su. Jikin Amma a lokacin da ta farka sai da yi la'asar, wacce bata san lokacin da kuka ya kubuce mata ba na jin cewa wai Khadija ta rasu tare da abin da ta haifa. Ɗaukar jinjirar da ta haifa ta yi, wacce ta ƙura mata ido tare da mamaki a ranta na ganin yadda bata ji ko kwatankwacin san da ta yi wa sauran 'ya'yanta akan wannan yarinyar ba. Sai kawai ta bar hakan a zuciyarta ba tare ta farta ba. Ranar suna rago kawai baba ya yanka ya mayar wa da jaririya sunan asalin mahaifiyarta wato Khadija, wacce sai da aka kai ruwa rana da Amma a lokacin da ta fahimci sunan wacce aka raɗa wa yarinyar da ke amsa sunan 'yarta ba tare ta san cewa ba 'yarta ba ce. Umaima shine sunan da Amma ta zaɓa da za a rinka kiran 'yarta da shi. Tana kuma matuƙar mamakin baba na ganin yadda baya taɓa iya ɓoye ƙaunar da yake wa Umaima wanda bai nuna akan sauran 'ya'yan da suka haifa a baya ba. Sai kawai ta alakanta hakan da sunan abokiyar cin amanarsa da ya saka mata ne. Umaima ta taso a cikin gidan yarinya mai matuƙar haƙuri da kuma sanyin hali wanda kaf gidan babu mai kalar halayyarta. Tana matuƙar son babanta fiye da kowa a gidan na ganin yadda tun buɗar idonta ko mahaifiyarta bata nuna mata ko da rabin san da yake nuna mata. Wacce ta wani fannin kuwa idan aka ƙure haƙurinta ta ɗebo wasu daga cikin halayyar Khadija na mai da martani. Ita da Maimuna suka taso tamkar tagwaye wanda duk wani abin da baba zai yi baya taɓa bambanta su. Hakan ne ya taimaka matuƙa wajen gina kyakkyawar alaƙa tsakanin su da in mutum bai sani ba zai iya tunanin uwarsu ɗaya ba wai kowa uwarsa daban ba. Ɗaya ba ta taɓa yarda a taɓa ɗaya ba tare ta nuna wa koma wane ne ɗan yatsa ba. Ba tare da sanin Amma ba, Umma take cin zalin Umaima tun ba ta da wayo, wanda hakan ya sa Umaima ta taso tana mai ƙin jinin Umma sosai, amma ba ta taɓa nunawa ba don komai ba sai don albarkacin Maimuna da kaf 'yan uwanta bata shaƙu da kowa ba sai ita. Bayan Maimuna, Umma bata sake haihuwa ba sai Amma ta haifi ɗaya mace mai suna Amina, wacce da kanta ita ma haihuwar ya tsaya mata, wanda idan aka yi lissafi daidai 'ya'yan baba su 11 kenan. Bangaren Amma yara shida ta haifa, huɗu mata biyu maza, sai kuma ɓangaren Umma take da guda huɗu, uku mata ɗaya namiji. Umaima ta taso yarinya mai matuƙar farin jini a wajen dukkan wanda ta yi rayuwa da su, kasancewar ta kyakkyawar budurwa da kaf cikin gidansu babu mai irin kyawunta, wanda hakan ya sa samari da kuma magidanta suke sintiri a ƙofar gida, masu kuɗi da ma masu ƙarancin sa, wanda kaf cikin maneman nata babu wanda ya kwanta mata a rai kamar wani babban magidanci mai suna Alhaji Ahmad. Kuma ba dan komai ba sai dan ya kasance shine wanda ya fi kowa yi mata barin naira, ba tare ta yi duba da banzayen halayensa da kowa ya yi masa shaida ba na ƙwarewa wajen lalata 'ya'yan mutane. Babu yanda Amma bata yi da Umaima ba akan ta saurari mutumin nan, amma ta nuna ba ta ra'ayin soyayya da shi, wacce a lokacin suke level 2 a jami'a ita da Maimuna. Maimuna dama ita tun gama secondary ɗinsu ta yi aure, wanda take auren wani mai kuɗi ne da ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar karatunta har ma ta haifi 'yarta mai suna Kamila, wanda kuma a lokacin Lawal Sa'idu Maraya ya bayyana a cikin rayuwar Umaima. Ya yi aiki tuƙuru bakin rai bakin fama wajen ganin ya rushe duk wani gini da kowane namiji ya fara a cikin zuciyarta kafin ya kafa nasa. Da hakan ya tasirantu sosai a cikin zuciyar Umaima. Ta watsar da kowane namiji da yake bibiyarta, ta rungumi Lawal ɗin da hannu bibbiyu. Cikin ƙanƙanin lokaci manya suka shiga zancen, wanda aka saka aure shekara mai zuwa lokacin da za su kammala jarrabawar ta aji uku. Idan ya so sai ta yi aji na hudun a gidan mijinta. Nan Lawal ya amsa da babu abin da zai hana ta karatunta. A lokacin da auren Umaima ya rage saura sati, baba ya shiga damuwa ƙwarai da gaske, kuma ya duba ya gani babu lokacin da ya dace ya bayyana wa Amma sirrin da ya jima yana ɓoyewa game da asalin wacece Umaima, saboda ya tabbatar dai yanzu Umaima ta yi girman da za ta iya tsayawa kanta akan koma menene. Hakika baba ya cika da mamaki matuƙa a lokacin da ya gama buɗewa Amma sirrin da bata sani ba, amma kuma bai ga ta haukace masa ba kamar yadda ya yi tsammani, wanda a lokacin auren ya rage saura kwana 3 kawai. Tashi ta yi ta tafi ɗaki ta bashi waje, wanda a ɓangaren Amma kuwa sai da ta koma ɗakin ta ta samu waje ta zauna.
Bayan ta rufe ta ciki, ta yi kukan da bata taɓa yin irinsa ba iya tsawon rayuwarta. Tana mai tambayar kanta, wai shin akwai wani laifi da ta yi wa Alan Guburo ne a rayuwarta da ta cancanci irin waɗannan sakayya daga wajensa, idan ba ƙaunar da ta nuna masa ba har ta kai su ga aure? A lokacin rasuwar Khadija ta ɗauka shi kenan babun Khadija ya goge a cikin rayuwarsa na har abada, tunda hatta yadda ta haifa ta bi bayan mahaifiyarta. Ashe ashe dai jinin Khadija na nan yana yawa tsakaninsu ba tare da kowa ya sani ba sai shi baba. Kuma ma wai ƙarin takaici, a ƙarƙashin kulawarta har ma a cewa ita Salamatu ta shayar da jinin Khadija daga jikinta, duk da irin butulci da kuma cin amanar da ta yi mata. Babu wanda ta faɗa wa zancen da yawan tsakaninta da baba, ta bar abin a cikin zuciyarta tare da alwashin insha Allah ita da sake ɓata ranta akan wata can an yi an gama. Bata nuna wa Umaima komai ba har aka gama ɗaurin aure aka kai ta gidan mijinta, amma kuma zuciyarta cike yake fal da tsananin tsana mai girman da take mata, wanda tsanar da ta yi wa mahaifiyarta ya shafe ta ita ma. Ba bai taɓa tsammanin amma za ta iya yin shiru da maganar ba, sai ya ga saɓanin tunaninsa, wanda hakan ya sa ya ji hankalinsa ya kwanta ƙwarai da gaske, tare da ƙara mata matsayi mai girma a cikin zuciyarsa. Domin kuwa ya tabbatar inda a ce wata matar ce da wani zancen ake ba wannan ba. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha wuya.